Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na rahotannin Almizan TV, wanda ni Jamila Yahaya Masaya zan gabatar. An gabatar da walimar saukan Alƙur'ani a Zuru ta jihar Kebbi, kamar yadda wakilinmu Ibrahim Agege ya bamu labari.
A ƙarshen satin nan da ya gabata ne 'yan uwa daga da'irar Zuru da kewaye suka halarci walima haddar Ƙur'ani wanda Madarasatul Kazimiyya Tahfizul Qur'an wadda ke bayan Low Cost na garin Zuru ta shirya. Walimar ta kasance ne ranar Lahadi, 5 ga watan 12 shekara ta 2021 a ɗakin taro na Zuru Unity Town Hall, kuma ta ƙunshi rukunin ɗalibai mahaddata hizifi 50, 40, 30, 20, 10 da kuma 5. A jawabin shi na maraba da baƙi, shugaban makarantar Malam Haliru Bagwai ya fara ne da kawo tarihin kafuwar makarantar tun shekaru sama da 10 da suka gabata. Kana ya ci gaba da bayanin wuraren da ta zauna kafin zuwanta wannan muhallin a shekaru 3 baya. Daga nan ya yi godiya ta musamman ga ɗaiɗaikun mutane da suka ba da gudunmuwar ganin tsayuwar ita makarantar. Abin da ya biyo bayan wannan shine ba wa ɗaiɗaikun ɗalibai dama, inda kowane ya fito ya nuna baiwar da Allah ya hore mashi ta zubo tartilin karatu. Wakilin 'yan uwa na garin Zuru da kewaye, Sheikh Sani Abdullahi, shine babban baƙo mai jawabi. A cikin jawabin shi ya taɓo muhimmancin koyon karatun Ƙur'ani ga ɗan adam, inda ya ƙara da cewa mafi kyawun lokacin da ya kamata a fara karatu shine daga fara maganar yaro har zuwa ƙuruciya, domin sannan yake da isasshen lokaci. Malam ya ci gaba da cewa abu na biyu da ya hau kan mutum bayan iya karatun Ƙur'ani shine ya yi tsaye ya ga cewa Ƙur'anin nan shi ke iko da al'umma, ba wani abu daban ba. Daga nan ya nuna godiya ga Ubangiji wanda cikin luɗufin shi ya tayar da Sheikh Ibrahim El-Zakzaky hafizahullahu a wannan zamani don irshadi da hawar da mutane kan tafarkin tsira. Malam ya ce abu na uku da ya wajaba kan mutum shine shi ma ya yi ƙoƙarin karantar da wasu, inda ya ba da shawarar kowace makaranta ta yi kyakkyawan tsarin da za ta horar da malaman da za su maye gurbin na gabansu don samun ɗorewar karantarwa. Sannan ya ƙara da cewa ya kamata makaranta ta dinga fantsama ne da buɗe wasu rassa. Bayan kammala jawabi, Malam ya jagoranci ɗaurin auren ɗaya daga cikin ɗalibai ajin hizifi 50. Daga nan aka ci gaba da karatun yara har zuwa lokacin tashi. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Agege, Almizan TV, daga Zuru, jihar Kebbin, Najeriya.
An gabatar da juyayin waƙe a Zaria a Suleja, in ji wakilinmu Nasiru Abubakar.
Bayan buɗe taro da addu'a, sai Ittihadu Shu'ara'u Harkatul Islamiyya suka bada nasu gudunmuwa, suka ƙawata taron da waƙe na abin da ya faru musamman a Zaria. A ci gaba da taron na kisan kiyashin Zaria, iyalan shahidan da dama sun samu halartar wannan taro tare da 'yan uwa da dama. An dai fara wannan taron ne tun a ranar 12 ga watan Satumba. A daidai irin wannan rana ne rundunar sojojin Najeriya suka afkawa Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky tare da almajiransa da kisa da harbi, tare da ƙona wasu da rayukansu. An gabatar da taron ne a garin Suleja, inda iyalan shahidai waɗanda wannan waƙi'an ya rutsa da su suka gabatar da tarihin shahidan nasu ɗaya bayan ɗaya. Malam Abubakar Zaki shi ne ya fara gabatar da jawabi a wannan taro, ya karanto tarihin Shahid Muhammadu Buhari Jega, ɗan jarida jajirtacce Wanda muka rasa shi a wannan harka. Ya gabatar da tarihin nasa ne, ya har yake kaɗan daga cikin abin da yake cewa, Malam Buhari Jega jajirtacce ne, burinsa ya ga an samar da waɗansu masu aikin jarida ƙarƙashin wannan harka, inda har ya wallafa wani littafi yake burin kuma wani wanda zai ƙarasa. Ya kuma kawo tarihin matar nasa Aisha, tare da 'yar nasu Shahida Batula a taƙaice. Sai Malam Bala Mika'il, mahaifin Shahid Mudansir Bala da Mubarak da Shahid Mubarak Bala, inda ya kawo tarihin rayuwar nasu har zuwa inda da ya kawo tarihin rayuwar nasu da jajircewansu a kan neman ilimi. Mahaifin Shahid Mujanaidu, wanda aka fi sani da Malam Nahabu, ya zo ya samu halartar wannan taro, ya gabatar da tarihin shahidin a taƙaice, inda mahaifiyar Shahid Muhammad ita ma ta samu halartar wannan taron, ta gabatar da tarihin shahidin nata a taƙaice. Sai ‘yan uwa Malam Muhammad Rabi'u Funtuwa, shi ma ya samu halartar waƙi'an Zaria, inda ya ɗan kawo tarihin abin da ya wakana a gabansa da kuma abin da ya gani ma idonsa, har zuwa inda jahiliya suka kai ga gidan Said. Daga ƙarshe Ittihadu Shahara'u suka sake rufe mana wannan fili tare da baitoci na juyayin abin da ya faru a wannan rana. Aka yi addu'a aka rufe. Ƙarshen rahoton kenan, Nasiru Abubakar, Almizan TV daga Suleja.
Da wannan rahoton shirin wannan makon ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Jamila Yahaya Masaya nake cewa mu haɗu a wani mako.